Kwanan nan mun jiyo wani ɗan majalisa daga jihar Filato, ɗan majalisa daga jihar Filato, musulmi, musulmi, ɗan majalisa daga jihar Filato ya fito ya faɗi wata gaskiya wanda muna goyon bayansa 100% cewa duk wanda aka kama yana kidnapping, yana kashe mutane, ba wata magana, a kashe shi kawai. Duk da 'yan majalisa dariya ma suke mai saboda rashin kishi, kuma 'yan arewa da yawa ga su zaune, wai dariya ma suke mai. Wannan maganar dariya ce? Ya fito a majalisa ya ce magana ɗaya, duk wanda aka kama yana kashe mutane, yana kidnapping, yana karɓar kuɗi, yana azabtar da su, wannan mutum a kashe shi. Abinda muke sa rai daga 'yan majalisa, inda ba matattu ba ne, su goya ma wannan magana baya kuma a yi da gaske. Amma sai suna dariya. Ku je ku duba bidiyon, da yawan su dariya suke, ana nuna mai ba a yadda ba. To idan ba ku tsaya kun yi maganin kidnapping ɗin nan ba da 'yan bindigan nan ba, wallahi kanku za a dawo, wallahi kanku za a dawo. Da an gama da mu, mun yadda za a gama da mu, amma wallahi kanku aka yi, kuma jifa yana nan zuwa kanku. To kaji daga cikin abin da wannan ɗan majalisa ya yi, wani Yusuf wane ne? Wato Yusuf dai sunan shi, na riƙe Yusuf, ɗan majalisa daga jihar Filato, yana so a yi bincike akan ma'aikatan bogi. Ka duba abin da aka yi kwanan nan, gwamnati ta yi na rena mutane wayo. Wai akwai wata ma'aikata da aka kafa a Abuja, a sakatariya, Federal Secretariat fa aka kafa ta, har tana tattaunawa da Turawa da 'yan ƙasar waje a matsayin ma'aikatar gwamnati, tana da ma'aikata da shugaba, har aka yi budget, aka fidda mata kuɗi, aka ba ta kuɗi a budget, amma wai gwamnati bata san da ita ba. Ta amma wannan mutanen kun rena wayan mu, ban san me suka ɗauke mu ba. To amma a ci gaba da yi. Masu yin wannan abun cikinsu da wuya ka samu mai sauran shekara 30 duniya. Masu yin wannan abun da wuya ka ga ɗan wanda shekara 30 zai yi su duniya, wallahi ko ya yi su ba cikin daɗin rai ba. A ci gaba da yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun mai kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu cewa tarbiyya, in ana maganar tarbiyya a tsari na musulunci fa, tsarin musulunci, tsari na magabata, hiya al'aru ala bina'i afradi, tsayawa ake a yi aiki a gina wasu mutane, matasa, yara, mata, a gina su bi a ƙa'ida salafiyyatin sahiha, a gina su akan aƙida ta salafiya ingantatta. Ba duk wanda ya ce yana salafiya ba ne ɗan salafiya, ba duk wanda ya ce shi Ahlus sunna ba ne shi Ahlus sunna ne. Don mun ga 'yan Boko Haram, kowa ya san ƙarya suke yi. 'Yan ɗariƙa wai suna mana ilzami, wai 'yan Boko Haram ai sun ce su 'yan Ahlus sunna ne. Amma wane ne ya yaƙi Boko Haram? Izala, Ahlus sunna suka yaƙi Boko Haram da hujjoji da dalilai. Kai tun kafin su yi ƙarfi, ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi ishara cewa ga wata wuta nan a murhu, in ba a sa mata ɗan kofin ruwa ta mutu ba, in ta fito to ko da tanka 100 za a sa ba ta mutuwa. Me ya zo ya faru? Abin da ya faɗa ɗin dai shine abin da ya zo ya faru. Abin ya gagari gwamnati, har yau Boko Haram sun gagara. Ahlus sunna ne? Ba gaskiya ba ne, mu ne Ahlus sunna. To kaji, dan mutum ya zo ya ce shine wane, bai nuna shine wane ba sai in aikin shi ya tabbatar. To idan ana maganar tarbiyya, a gina ɗaiɗaikun mutane da aƙida ta salafiyya ingantatta wa mafahima islamiyyatin naqiyya, fahimta ta musulunci tsabtatatta, fahimtar da ba ruɗani cikinta. Me ake nufi da wannan magana? Ai tarbiyatu jilin ala namati sahaba, a tarbiyyanci wani generation Wanda za su zo akan tsarin sahabbai, irin aƙidar su ta sahabbai, irin manhajin su na sahabbai, suna da fahimta irin na sahabbai akan Alƙur'ani da sunna. Shi yasa Ahlus sunna sukan tambaye ka in ka kawo aya, kana cewa misali wani zai kawo maka aya, inil hukumu illa lillahi da sauransu. Wannan ayar sahabbai ba su karanta ta ba? Sun karanta. Ba su fassara ba? Sun fassara. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wanda bai aiki da abin da Allah ya saukar ba, bai hukunci da shi ba, su ne kafirai. Amma Abdullahi dan Abbas da ya tashi fassara sai ya ce kufurun duna kufur, kafirci ne da bai fidda ka a cikin addini ba, sai idan ka yi inkari cewa hukuncin Allah bai kai a yi shi ba. Amma in ka yarda hukuncin Allah shi ne hukunci, amma yanzu ka kawo naka dan shegantaka ta mutum, to yanzu kana nan ka yarda Allah ya ta kafirta mutane. Ba daidai ba ne wannan abin. Na shi a wasu majalis na ilimi suna kafirta mutane ba da dalili ba. Idan mutum ya aikata kafirci, a ce aikin da ya yi kafirci ne, amma shi ba za a kira shi a ce wane ɗan wane kafiri ba ne, ya zama takfirul mu'ayyan. Idan mutum ya karanta Fitnatu Takfir na Imamul Albani ko zai ga ƙarin bayani. Allah ya gyara zuciyarmu. Wayanda ake so a yi wa tarbiyya ya zama suna koyi da sahabbai a wajen halaye da aiki da siffofi, domin Allah ta'ala ya ce mun bujiro da amana ga sama, ta janye, ta ce ya Allah ban iyawa. Ƙasa ma ta janye, duwatsu suka janye. Mutum tun da dai ya jahilci kansa ya ce a ɗora mun zan iya, kuma ya ɗauka. Shi yasa babban malami a Sheikh Muhammadu Amin Ibnu Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ya masa rahama, yake cewa amana a nan ana nufin at-takalifu, nauyace-nauyace da Allah ya ɗora wa bayi da abin da ke biyo baya na lada ko zunubi. Idan Allah ya ɗora maka sallah, ya ɗora maka takalif ne. To wannan takalif ɗin zai baka lada ko ya baka zunubi gwargwadon yadda kai aiki da shi. Ɗan uwa, ga wani nauyi da yake kan ko yake wuyan masu tarbiyya. Su waye masu tarbiyya? Iyaye, maƙwabta, malamai, hukuma. Duk wanda ya janye cikin hudun nan, sai an ga gibi a tarbiyya. Shi yasa duk ƙasar da gwamnati ta ce ba ruwanta da addini, kowa ya iskancin da yake so, ka aiko za ta kashe kuɗi a tsaro. Ina ga a 2017 ne ko 2018 na yi wannan bayanin. Wata jarida Punch ta buga cewa an kashe 5.2 trillion on national security, yet kalli halin da muke ciki. Trillion, sama da tiriliyan 5 tun wajen 2018 aka kashe a national security, amma ba a samu security ba, al'amura ma ƙara jagwalgwalewa suke. Mai dalili? Ana samun tarbiyya ne, ba sai mutum ya zama ɗan daba a taro shi ba, ko ya fi ƙarfin ƙasa a kashe kuɗi a taro shi. Me zai hana mu tare su daga primary school yaran? Me zai hana mu tare su daga secondary schools? Me zai hana mu tare su daga jami'o'i? A wayi gari sun zama 'yan ƙasa na gari. Me yasa sarauniya ta ɗau Sardauna, ta ɗau Tafawa Ɓalewa, ta kai su Ingila suka yi karatu, suka dawo, aka yi juyin duniya su aje rawani suka ƙi, aka yi juyin duniya su aje rigarsu ta gida suka ƙi, suka zauna da aƙidar su? Daga ƙarshe da aka ga aikin da ake so su Sardauna ba za su yi shi ba, sai aka haɗa baki da wasu 'yan ƙananan yaran soja, aka ce ku kashe su, za mu goya muku baya. Eh, ai aiko su aka yi, ba yin kansu ba ne. Aka ce ku tuntsurar da su. Tun da lokacin da aka tuntsurar da su, kwale-kwalen ƙasar nan haka yake yawo, bai dai faɗi ba kuma bai dai tashi ba, ana dai tafiya. Kai malam, Bayahude bala'i ne. To kaji wannan nauyi, dole iyaye su tsaya. Idan iyaye suka jeho yaro waje ba tarbiyya, zai zo ya damu unguwa, ya lalata 'ya'yan makwabta. Idan kuma iyaye suka yi ma yaro tarbiyya ya fito waje, makwabta suka jeho nasu ba tarbiyya, sai a haɗe a lalata na wanda aka yi a gidan nan. Kai malam, ashe dalilin da yasa suka ce aljaru qabla dar, ka nemi makwabci kafin ka nemi gida. Makwabci, waye makwabcinka? Idan ka taro nan ya taro nan. Allah ka ji kan iyayenmu. Malam, dattijo ɗaya Ba sai ya yi magana ba, zama kawai zai yi a dakali, kowa ya shiga hankalinsa. Haka muka san ana yi. Amma yanzu ba yaro ya yi ba daidai ba, ka tsawata mashi, matata ta zo ta ci mutuncinka, ni kuma in zo in yi ɗauraya. Ka aiko za a haifar da 'ya'yan da wannan da kai wa rashin mutunci da kai da matarka, wata rana shi zai zo ya ƙwace ka hannun ɗanka yana casa ka, kuma gobe tana da saurin zuwa. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Idan na yadda cewa kai makwabcina ne, ni makwabcinka ne, damuwarka damuwa ta ce, manufarka manufa ta ce, dukkan mu aljanna muke son zuwa. Na san yadda kake son ɗanka, haka kake son ɗana. Yanzu na baro gida, na san abin da ‘'ya'yana ke ciki. Makwabcina da yake gida shi zai kula min da amana lokacin da baya nan, in kula masa da amana. Idan makwabta suka janye, ba ruwan ɗan kowa da ɗan kowa, to malam, ko kana ganin ka gyara naka, yana zuwa waje za a ɓata shi. Allah sa an gane karatun nan. Ɓangare na uku su ne almuallimun, malamai. Malaman islamiyya, ku ji tsoron Allah. Aikin ku aikin annabawa ne. Ba a samun kuɗi a islamiyya, ba wajen neman kuɗi ba ne. In za ka yi aikin islamiyya, ka yi don Allah. Kana malamin islamiyya, a ɗauke ka amana kana koyarwa islamiyya, amma ka zo kana latsa waya saboda rashin tarbiyya. Kana latsa waya, kai ga mai cin amana. To na addini za koyar? Dama waya aka ɗauke ka ka latsa. Wani ma in ya rena ku har makarantar sai ya zo ya ce zai je ɗaura aure. Yanzu malamin da ya zo ya ce maka yana malamin islamiyya zai je ɗaura aure, yana da hankali? Ɗaura aure ba mustahabi ba ne? Kula da yara ba wajibi ba ne? ‘Ya'yan jama'a a baka amana ka koya musu addini, ka balle ka tafi ɗaura aure. Ga mu da kullum sai mun yi auren. Yaushe za ka yi addinin? Can masallan ɗaura aure nawa ake a rana? Kai malam, akwai matsala. Wai wannan fa wanda zai bada tarbiyya, shi ma yana buƙatar tarbiyya. Kuma idan an faɗa wai an zage shi. To duk abin da zaka ce, ka ce mana ustazu ba kai daidai ba. To kaji, malaman makarantar boko, wai yara ke cewa ku an so kuɗi a nuna muku sata amsa. Yara fa a sakandiri suna jarabawa, wasu amso kuɗi wurin iyayensu a nuna musu su sata amsa. Malam, yaron da yake sata amsa yana sakandiri, malam, radda ya damƙi wani lungu ko wani saƙo a gwamnati, kai ka san za ku ji jiki. Dan sata amsa fa, haba malam. Kai, wato nu'ibu zamanana wa aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwa. Mun san abun, amma da gangan muke yi, ko ba masu a faɗa. To an faɗa din. Na ƙarshe, al-hukuma, masu a hannu. Idan da babu haɗin kan hukuma da yadda da ba faɗa da ba. Ina so duk da aka faɗa da ba, ka ƙirga wanda aka kashe, akwai ɗan gwamna, akwai da ana yi da ɗan gwamna yana America yana karatu, ana yi da ɗan ciya na America yana kai ko babban ƴaƴan suke faɗan daba, ƴaƴan talakawa. Duk inda ka gana faɗan daba, gwamnan jihar da interest. To kaji, shi yasa ne ƙalubale, kuma ina maimaitawa, duk wanda ya kasa magance faɗan daba ya zo ya ba ni kwangilar mu tattauna yan kwangilar faɗan daba, kuma ya sake mun hannu duk abin da ya dace yi. Ka gani, ba gaske kuke yi ba, ƙarya ce kuke. Adi a ce maka jiha a arewa ta yi na ɗaya a shan ƙwaya, kai ka sa akwai magana. Jiha a arewa ita ce ta zo na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Jiha a arewa inda musulunci yake, malai, in aka ba haka za a kai mu ƙarshe. Ɗazu nake ganin wasu 'yan ƙwaya da aka kama, wallahi in kaga inda suka sa ƙwayan, malam, in dai ba wani madubin dubaru gare ka ba, ka iya sana akwai ƙwaya nan. Da gangan ake kawo mana ƙwayar, da manufa. To amma me bi yayin da kaga abin da Bahaushe ya ce sai bango ya me ya tsage. To kaji, musulunci ba za a kama wanda ya zo da ƙwaya a kashe ɗaya, a kashe biyu, a kashe uku, a kashe biyar da gaske, kuma a gaban jama'a. Malam, wani zai ji tsoro, ba tsoron Allah ba, tsoron mutuwa. To dama so ake bari, tun da ya bari shikenan. Manzon mu Annabi Muhammad ya yi wannan ƙarin bayani, aya dai ga ta nan: ya ku masu imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wuta. Idan baka gane ba, Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kowa Allah zai tambaye shi. Sai aka fara da shugaba, gwamnati. Kuɗin da ke kashe kan tsaro, da za a kashe 10% A raba wa malamai su yi tarbiyya, ba a ba su ba su kashe, don na san mutane na baƙin cikin a ba malamai kuɗi, ba haka nake nufi ba. A'a, a gina musu marakis marakis, center center na ba da tarbiyya, kuma duk abin da ake buƙata da littafai da kayan aiki da albashi, a ba su kayan aiki. Yaran ma ba za su lalacen ba ma bare a kashe kuɗin tsaron. Za a yi maganin abin. To amma ba da gaskiya ke yi ba. Bai yiwa ka ware 'ya'yanka da 'ya'yan wasu mutane a wata makaranta daban, a killace da AC cikin jin daɗi, wasu ka ƙyale su gefe guda. Wala akwai matsala, kai ma ka sa akwai matsala. Kuma yaran nan da suke yunƙurowa, kullum muna jawo gwamnati, wato gwamnati kunni. Yara su yunƙuro, mu hau mimbari mu ce zanga-zanga ba kyau, muna gudun abin da zai zo ne na barna, tunda yara ne da ba hankali ne da su ba, suna iya wuce makiɗi da mai da rawa. Amma in matsi ya matsi, za su bankaɗe mu, su bankaɗe mimbarin su kawo gare ku. Ran nan wa'azinmu ba zai amfani ba. Ɗan bindigar da kuka ba 'yan sandan ku, tsohin bindigar nan tun 1970s, wallahi ba su kare ku. Kafin ka kai airport da kake takama za ka gudu, yaran sun riga ka. Wato rana za ta zo da yaran nan za su casa ku. Ba san ranar ba, amma kai da kaga yaran nan ka san akwai magana gaba. Allah ya sa a gyara. Dukkan ku Allah sai ya tambaye ku, har mace a cikin gida. To kaji, kowa sai Allah ya tambaye shi. Ya zama wajibi ga uba ya tsaya tsayin daka fa, ya yi tarbiyyar 'ya'yansa, ya ba su ilimin Qur'ani, ya haddatar da su, ya ba su aqida ingantatta, ya sanar da su ilimin muka daban-daban, ilimin tibbu, wato magani, likitanci, da ilimi na technology, da ilimi na tarihi da sauransu. To kaji, ku tura 'ya'yanku su karanta tarihi tun kafin a yi muku ƙarya. Wani littafi, Manhajul Yahudi fi Tazyifi Tarikh, salon da Yahudawa suke biyowa wurin canja tarihi. Shi yasa yau kaga an samu wasu fitsararru, wai su ne 'yan Hausa zalla. Mutum saboda Allah ya tsine masa albarka, zai fito yana zagin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya bada rayuwarsa gaba ɗaya don tallata musulunci. Ai ka san sai wanda Allah ya tsine mai. Da kaji mutum na zagin Dan Fodiyo, ka san ba dan arziki bane. To kaji, wai Dan Fodiyo dan ta'adda ne, ta'addanci yayi. A to an koya mai a sakandare an ce Dan Fodiyo jihad, jihadi Dan Fodiyo kaɗai yayi. Idan ana so a yi tarihin ka, a yi maka adalci, sai a ɗauko daga mahaifanka. Wane ne mahaifin Dan Fodiyo? Malami ne mai bada tarbiyya. Wace ce mahaifiyar Dan Fodiyo? Malama ce mai bada tarbiyya. Don haka ya fito ne daga tsatson ilimi da tarbiyya, kuma ba abin da ya sani a gidansu sai addini da ilimi da tarbiyya. Kuma wannan addinin ya yada. Jihadin da ya yi, ya yi ne sakamakon matsi, matsa masa aka yi, ƙure shi aka yi. Da ƙure shi, to uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Amma saboda fitsararrun yara waɗanda aka ɗauki kwangilarsu su rusa musulunci, su fito suna zagin Ɗan Fodiyo. Shi ko sarkin musulmi ai baya rasa kaso mai tsoka cikin zagi. Kai malam, muna kallon tarbiyyar mu tana sakurkucewa ba dare ba rana, ba inda muka iya. Wai ana cewa wai midiya ta lalata yara. A'a, yaron da yake abin ɗan gidan uban wane ne? Ba a san shi ba, ba a san uban shi ba. Idan da gaske kuke, kuna iya maganin abu. Wannan yaron da ya fito yana zagin Ɗan Fodiyo, ɗan gidan uban waye? To ku nemo mana shi. Ko ba gane ba? A hukunta shi kuma a fili. Idan wani zai sa mana baki, 'yan Amnesty International, ƙungiyar lalatattu mutanen banza, su ma da sun taso sha'au lokacin da ya zagi babanmu ba ku ji ba. To wannan matsala ce ta mu ta cikin gida, yaron mu ne ya lalace, shine za mu gyara. Ku koma can, in mun gama gyara ku taho. Ɗanmu ne, ba ruwanku, ya ɗan karye ne, za mu miƙar da kafar. Eh, sai a cusa mai tsumma a baki, ko ya ihu ba su ji. Ina fatan kuna gane yaran da nake yi. A nakaɗa mai ɗan banzan kashi, mu gyara abin mu cikin gida. A ce kai Ɗan Fodiyo kake zagi, uban wa ya koya maka kuma na haka? Ai sai an yi abin kamar kai ma ka zama ɗan ba ma guje ba ma gujen. A yi haka, in ba haka ba abin bai gyaruwa. A to tun daga zagin Ɗan Fodiyo ai za a koma kan sahabbai, daga nan kuma sai ina? Sai ƙarshe. Allah ya gyara zuciyarmu. Uba ya tsaya ya karantar da ɗansa. Ku yi taka tsantsan wajen yin sakaci da tarbiyyar ‘'ya'yanku.
Ku yi taka tsantsan tarbiyya, musamman matasa. Idan ba haka ba, fa innahum bi dhalika al'ada'u min haythu la tash'urun. Yaran za su dawo maƙiyanku. Ko dai ku tsaya ku ba 'ya'yanku tarbiyya, ko su zama maƙiyanku. Ba ka ganin da yawa daga cikin yanzu tsoron 'ya'yansu suke ji? Duk abin da yaro zai yi, uba bai iya mai magana. A to ai tsoron ya fara ne daga kan uwar shi, tunda ka auro mata da tafi ƙarfinka. A to ko ba haka kai ba? Yaro uba bai iya ce mai bari. Wace irin masifa ce wannan? Ɗan da ya haifa amma bai iya cewa bari. Mu dai da ba mu da shekarun nan, 'yan kwanan nan, ba na maganan waɗannan dattawa, mu 'yan kwanan nan, wallahi fuskar mahaifinka in ka kalla ka san rashin shi ɓaci, ka san bai ji daɗin abin da kai ba, fuska kawai. Amma yanzu yaronka yana iya ganin ka ɗauke da kaya, in ma ya zo inda kake to zai tsaya ne a gabanka yana maka rakiya ka kai mai kayan gida, ya ga mai ka zo da shi ya amfana. ‘'Ya'yan agwagi kuma wai ka faɗa, an faɗa ɗin, al'amura suna lalacewa a hannunmu kuma ba za a yi magana ba. Gwamnati ba ta taimakawa a tarbiyya, maƙwabta ba ruwansu, kowa sa ido. Malaman makaranta sun manta da ƙiyam halaye na malamin makaranta, mutum ne mai girma. Na ga wannan a ƙasar Ghana, yadda ake girmama malaman firamare, su ma yadda suke girmama kansu. Malamin firamare, rigar da ya sa, duk wanda ya gan shi ya san malamin firamare ne. Sai ga ana ɗaukar sa a mota kyauta. Ba haka ake wa 'yan sanda ba da sojoji a da, a ɗauke su kyauta? Yanzu wa zai ɗauke su kyauta? Ka cuce ni ɗazu. Mu ga kanmu gaskiya, mu ga kanmu gaskiya. Al'amura mu muna kallo suka lalace.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.